يا مسلما أهوى ولا يماني عفوا أخي، يا مسلما أهوى ولا يهوى.
Yabo da godiya da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Muna gode masa, muna neman taimakonsa da kariyarsa da agajinsa da kiyayewarsa Subhanahu wa ta'ala. Wanda Allah ta'ala ya shiryar da shi, shi ne cikakken shiryayye. Allah ta'ala ya shirye mu tafarkinsa madaidaici, wanda Allah ya ƙaddaro ɓata a gare shi babu mai iya shiryar da shi. Salatin Allah da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu, jagoranmu, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama da iyalansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Masu ganinmu ta gidan wannan talabijin da sauraronmu, muna muku gaisuwa ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wannan shiri namu mai taken darussa daga rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallama, za mu biyo tarihin wannan annabi namu da irin halayensa da ɗabi'o'insa da nagartarsa da abubuwan da suka shafi rayuwarsa wanda za mu koyi da shi, wanda dama dalilin da ya sa Allah ya aiko shi kenan, domin ya zo ya saita rayuwarmu, ya inganta ta, ya tsara ta, domin mu samu kyakkyawar rayuwa a duniya da kuma kyakkyawar rayuwa da kyakkyawan makoma a lahira. Za mu fara wannan shiri namu da ɗauko yanayi ko guri ko tarihi ko ƙasa ko ƙabila da wannan annabi namu ya fito sallallahu alaihi wasallama. To amma kafin nan Allah subhanahu wa ta'ala yana gaya mana wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. Allah ta'ala mahaliccinka yana halitta abin da ya ga dama kuma yana zaɓar abin da ya ga dama. So Allah ta'ala shi yake da halitta kuma shi yake da zaɓi akan halittarsa. Don haka ne yake fifita wani akan wani, ya ɗaukaka darajar wani akan wani, ya so wani, ya ƙi wani, ya kuma sanya kowa inda ya kamata ya ajiye shi. To Allah subhanahu wa ta'ala a komai da ya halitta sai da ya zaɓi abin da ya fi so ko abin da ya fi fifitawa ko abin da ya fi darajtawa. To Annabi sallallahu alaihi wasallama Allah ya haɗa masa abubuwa guda biyu wanda da su ne mutum yake samun ɗaukaka da daraja. Ya ba shi kyawun hali, ya ba shi kyawun sifa, wanda ake kira jamala da kamala. Wato ta ɓangaren halayensa duk wani abu mai kyau da ɗan adam zai yi na haƙuri, na gaskiya, na aminci, na tausayi, na rahama, na sadaukantaka, na jin ƙai, da duk wani halaye da za a ce ɗan adam in ya yi za a yaba masa, za a girmama shi, za a so shi, za a ƙaunace shi, to Allah ya ba shi irin waɗannan halaye. Haka ta ɓangaren halitta Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi kyakkyawar sifa da kyau, kyawun hali da kyawun sifa. Saboda haka shi ne a ƙarshe wajen kyan hali, shi ne a ƙarshe wajen kyan sifa. Da haka ko da Allah ta'ala ya gaya mana annabawa sai ce tilkar rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd. Waɗannan annabawa da aka ba da bayaninsu a baya, Allah ya ce mun fifita wasu akan wasu, wa rafa'a ba'dahum darajat. Allah ya ɗaukaka wasu akan wasu, ya fifita wasu akan wasu, ya kuma ba wasu abin da bai ba wasu ba. Saboda haka wannan tsari ne na Allah subhanahu wa ta'ala ya ɗaukaka wani, ya darajta wani, ya kimanta wani, ya fifita wani. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana gaya mana Allah ya halicci halitta, a ciki sai ya halicci mutane, a cikin mutanen nan sai Allah ta'ala ya fifita su ƙabilar Larabawa wanda ta cikinsu Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito, da aka zo kuma Allah ya fifita gidan Annabi Ismail a kai, ya ɗauki gidan Adnan, ya ɗauki gidan Qusay, ya ɗauki gidan Abu Banu Hashim, sannan ya fifita Annabi sallallahu alaihi wasallama a kansu baki ɗaya. Wannan wani tsari ne na Allah subhanahu wata'ala ya yi halitta kuma ya fifita wanda yake so a cikin halitta ɗin. To abin da ake cewa ita ainihin ƙabilar Larabawa wanda da ita za mu fara tun da ta nan ne Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fito, ya kamata mu san tarihinsu da asalinsu da abubuwan kuma da ƙasashensu da yankinsu da irin al'adunsu da addininsu da kuma yadda suke rayuwa. An san wannan yanki da ake kira Aljaziratul Arab ko kuma Jaziratul Arab yanki ne da asalinsa guri ne mai sahara, da haka yana da zafin rana, yana da yawan yashi, akwai ƙarancin kayan noma, akwai ƙarancin ruwa, akwai ƙarancin abubuwan da ɗan adam yake buƙata domin ya rayu. Amma duk da haka sai Allah ya ba wannan yanki daraja guda ɗaya Shine zuwan Annabi Ibrahim, wanda ya taso daga ƙasar Iraki, ya ɗauko matarsa Hajara da ɗansa Ismail, ya zo ya ajiye su a wannan yanki. Wannan shine abin da ya sama wannan guri daraja, duk da ba shine farkon zama a yankin ba. Akwai, ana cewa Laraba sun kasu kashi uku. Akwai waɗanda ake kira al'arabul ariba, akwai al'arab al-musta'ariba, akwai al'arab al-ba'ida. Al'arab al-ba'ida za mu ɗauka kamar su ne tushen Larabawa, wanda su ne daɗaɗɗun ƙabilu a wannan yanki.